Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. A yau za ku ji tattaunawan da aka yi da fitaccen mawaƙin nan, wato Hamisu Breaker. Hamisu Breaker ya ce babban abin da yake kallo a rashin fahimta na mutane da basu man ba shine kalman da ake ɗora min ta shaye-shaye. Hamisu Breaker ya ce abin da na sani shine mafi akasari in har ka tasa shaye-shaye a gaba, nasaranka ba za ka taɓa cin mata ba. Me yasa to mutane suke maka wannan zaton?
Za a kawo gift ɗin kayan shaye-shaye da zaman burgewa, abin da ni kuma ban ta'ammali da shi.
Hamisu Breaker ya ce Allah ya halicci mutane da dama a duniya. Akwai mutanen da suke kamanni na masu shan hayaƙi. Hamisu Breaker ya ce mafi akasari mutane in sun ga mutum yana da baƙin baki ko idon shi ja, sai su mai tunanin ko yana shaye-shaye.
Mafi akasari mutane suna kallon da idon shi ja ko sai a zata yana shaye-shaye, kuma mafi akasari wasu zaka ga ba shaye-shayen ne ya mai da su haka ba, a'a, asali halittansu ne a haka.
Hamisu Breaker ya ce bayan nan sai ya tsunduma harkan waƙa, sai mutane suke kanga mai shaye-shaye, wanda shi kuma gani yake kamar in ya shaye-shaye haukacewa zai yi ya birkice, saboda tunanukan sun yi yawa a ƙwaƙwalwan shi. Hamisu Breaker ya ce to shi yana tunanin ya zai ya faranta wa masoyansa rai, to shi me zai sha? Ai Hamisu Breaker, shin yaushe ne za ka yi aski? Hamisu Breaker ya ce wannan tambaya ne da mutane da dama suka saba yi masa, yaushe ne zai aske gashi? Shin shi ya bayyana cewa wannan gashi ya riga da ya saba da shi. Hamisu Breaker ya ce mafi akasarin mutane da dama da wannan gashin suka san shi, amma ya bayyana cewa shi kan kanshi yana tunanin ya kusa aske kanshi tas. Hamisu Breaker, shin me ke faranta maka rai? Hamisu Breaker ya ce abin da yake faranta mashi rai shine masoyansa, yanda suke goyon bayansa. Ya ce wannan abun yana matuƙar sa shi farin ciki. Hamisu Breaker, shin wani kyauta ne aka taɓa yi maka wanda ba za ka taɓa mantawa da ita ba? Ya ce gaskiya kyaututtukan da aka yi masa suna da dama a cikin rayuwarsa wanda ba zai taɓa mantawa da su ba. Ya ce gaskiya kyaututtukan da aka yi masa wanda ba zai taɓa mantawa da su ba suna da dama a cikin rayuwarsa. Ya bayyana cewa idan ya zaɓi wata, wani zai ga kamar ya gaza wajen kyautata mashi. Wannan dalilin ne ya sa ba zai faɗi ga kyautan da aka mai wanda ta fi faranta mashi rai ba. Amma kyaututtukan da aka yi masa suna da dama a cikin rayuwarsa. Hamisu Breaker, shin a cikin waƙoƙinka wacce waƙa ce ka fi so? Waƙar da ka fi so ɗin, ɗan rera mana ita mu ji.
Waƙan da nake cewa, ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya gabaɗi zai gani gwanata, cikin masoyanki a yanzu na yi rata, tunda ni zan iya baki rayuwata.
Ya bayyana cewa sunansa Hamisu Sa'id Yusuf, amma mutane sun fi saninsa da Hamisu Breaker Ɗorayi. Hamisu Breaker, shin wata tambaya ce ka gaji da amsa ta? Ya bayyana cewa tambayan da ya fi gajiya da amsa ta shine yaushe zuwa mutanen gari ko abokai shine yaushe ne zai yi aure. To Hamisu Breaker, yaushe ne za ka yi auren? Hamisu Breaker ya ce aurensa ya kusa nan ba da daɗewa ba. An tambayi Hamisu Breaker cewa shin yana da burin fara fitowa a fina-finai ne? Hamisu Breaker ya ce shi dai baya da burin fara fitowa a fina-finai, amma ita ƙaddarar mutum ba wai jera mai ake ya taka wanda yake so ya tsallake wanda baya so ba. Idan Allah ya ƙaddara mai zai fara fitowa a fina-finai, ya ce yana maraba da hakan, don ya san hakan ba zai taɓa zama damuwa a gare shi ba. Ya ce a halin yanzu dai shi dai mawaƙin Hausa ne. An tambayi Hamisu Breaker cewa shin wane nau'in abinci ne ya fi so? Ya bayyana cewa ya fi son abincin gargajiya, wato wanda aka fi sani da ɗan wake. Ya bayyana cewa yana matuƙar son ɗan wake sosai. An tambayi Hamisu Breaker Cewan shin da gaske mata suna mashi safa da marwa tun bayan yin waƙan Jaruma da ya yi? Ya bayyana cewa tun da ya rera waƙar Jarumar Mata darajar shi ta ƙaru, amma ba wai tun da ya rera waƙar Jarumar Mata ba ne da ba wai tun da ya rera waƙar Jarumar Mata ba ne mata suke mashi safa da marwa. Tun kafin ya rera waƙar ne mata suke mashi safa da marwa ɗin. An tambayi Hamisu Breaker cewa shin yana da wata ɓoyayyiyar baiwa bayan waƙa? Ya bayyana cewa ita baiwa sirrika ne da ke jikin ɗan adam wanda ba kowane ɗan adam ne ya fiye sanin yana da su ba. Ya ce amma baiwansa wanda ta bayyana a yanzu ita ce waƙa. An tambayi Hamisu Breaker cewa shin me yake yi don ganin ɗaukakan shi ta ɗore? Ya bayyana cewa ɗaukaka tana hawa tana sauka, wannan gaskiya ne. Hamisu Breaker ya ce abu na farko da ya yi imani da shi shine ya san cewa Allah shi ke ba da ɗaukaka. Bayan shi ba wani. A cikin rayuwar ɗan adam mafi akasari nasara ba mu cika sanin za mu same ta ba. Allah shi ke ba da nasara. Ya ce sabida ba wayonmu ba ne ba kuma dabararmu ba ne. Ya ce biyayya tana taka muhimmiyar rawar gani wajen ɗan adam ya daɗe yana cin zarensa. Ya bayyana cewa girmama na gaba, girmama mutane, girmama na gaba da kai, uwa uba kuma bin umarnin iyaye. Ya bayyana cewa duk abin da za ka yi matuƙar iyayenka sun hana ka, to ka hannu kawai, sabida ko ka yi ba nasara a ciki. Ya ce amma matuƙar sun amince ka yi, ka yi, za ka samu nasara. Ya ce fatan alkhairi na mutanen gari yana sa mutum ya daɗe ƙarko da kuma cika alkawari. Shin Hamisu Breaker za ka iya barin waƙa zuwa gaba? Ya ce eh to, barin waƙa zuwa nan gaba abu ne ƙila waƙala. Hamisu Breaker ya bayyana cewa ita sana'a daidai take da ƙaddarar ɗan adam. Idan Allah ya so canza mai, zai iya canza mai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Shin Hamisu Breaker, wane ne babban abokinka a masana'antar Kannywood?
Babban abokina a cikin masana'antar Kannywood shine Kashifu, makaɗina kenan.
Hamisu Breaker, ka yi waƙan Jarumar Mata, yaushe ne za ka yi waƙar Jarumin Maza? Hamisu Breaker ya ce insha Allahu zai yi jarumin maza, zai yi waƙar Jarumin Maza nan ba da daɗewa ba. Ya bayyana cewa yana ƙara sanar da masu sauraron shi insha Allahu za su samu waƙarsu ta Jarumin Maza nan ba da daɗewa ba.
Yau gane an ruwa kusa da kada, zo ki ceci karkona, komai da mafita, kada da ki saba da furta ban kwana. Na ji na gani yanda nake son ki ya fi ƙarfina, na san a duniya da wanda yake jinya duk tunanina.